Zo roƙon kuɗi wajen manzon Allah, zai aurar da ɗiye shi, kafiri arne, amma ya rasa wa zai je ya nemi taimako wurin shi sai manzon Allah. Da ya zo, kai, ina yawan faɗa, wai kun taɓa jin ƴan maula masu gata irin masu zuwa maula gidan manzon Allah? Mu abinda muka san, ɗan maula in ya zo raɓe-raɓe ke a bayan katanga, ya yi ta jiya, in wannan inuwar ta janye ya je waccan. Alhajin da ya je wurin shi sai ya yi awa 3, 4, 5 bai fito ba, amma ba zai fushi bai. Alhaji na buɗe gate zai roho shi, Allah ƙara ma lafiya. Duk shan ya shi ɗin da ya awa 5 bai yi fushi ba, dan wai kar a je ya nuna masa ɓacin ran jiran da ya na awa 5 ya rasa abin da ya zo nema. Haka ɗabi'ar 'yan maula suke da waɗanda ake jiwa maula, banda Sayyidina Rasulullah. 'Yan maulan ma sai sun yi rawan gaban hantsi, sai sun yi rashin mutunci. Zowa ya zo maula, aka ɗauka aka bashi. Annabi ya ce kuma duk wanda yake wurin shi ma ya kawo gudunmuwar shi, aka haɗa aka baya. Wai da ya amsa kawai sai juya ya ce, yanzu wannan shine iya abin da za a bani? To ban gode ba, kuma ne an hayyaba raja'i. Ya faɗi maganganu, sahabbai suka yi fushi, za su ɗan caskala shi kaɗan, sai annabi ya hana, ya ce ku bari, ba haka ake ba. Ya shiga gida, aka ƙara nemowa, aka zo aka kirawo shi gefe, ce to ga ƙari an samu, yaya? Sai ce to ko kai fa, ka ji mugu, wai ko kai fa, yanzu kam na gamsu. Sai ce to ka je ka faɗa wa mutanen nan cewa yanzu ka samu nutsuwa, ka gamsu, saboda in ba haka ba sun kullu da kai. Da manzon Allah ya dawo, sai cewa sahabban, ya ce kun san bambanci na da ku? Mutum ne dabba shi ta kubce take hauka, yana so ya lallaba ta da ‘yan dubaru ta dawo, ku kun zo ku ta bayan ta ku ƙara harba ta dawa. Wannan abin da za ku ya ƙara shiga dawa zai ku bar da abuna ne in lallashe shi. Sayyidina Rasulullah. Annabi an wuce da gawan kafiri yayi hawaye. Aka ce menene dalili? Ya ce nafsun falatat minni ila na, wata rai ce da nake ta fama da ita in ga ta shiga aljanna, yanzu dai ya tabbata ta kubce mun, ta fada wuta. Hawaye annabi yake saboda rai ɗaya ta kubce ta fada wuta. Yau in muka ce za mu yi ta ƙoƙarin tattara al'umma annabi muna sakawa wuta, ai ban mu taya annabi san al'umma shi. Da haka mu wallahi ba ma so ku shiga wuta. Ta sai na Ali ibn Abi Talib yace, aka ce aje a yaƙi khawarij, arna ne kafirai. Ce a'a, ba arna bane, ai abinda ma yasa suka guje mu din, ai minal kufri ko anil kufri farru, wai tsoro suke in sun ci gaba da zama tare da mu su yi kafircin, wannan ne yasa suka fita, a lallaba su. To mu muna lallaba ku ne, mu yi ƙoƙarin tashihul mafahim, musamman matasa waɗanda ba karatu suka yi balakta kawai suke zuwa suna saurare. Wallahi an cika ƙwaƙwalwarku da rudani, kuna buƙatar yanzu malaman da za su yi insafi su cece ku. Muna fata Allah ya sa muna cikin waɗanda muke yi don mu cece ku, ba don mu yi ta liƙa muku kafirci ko bid'a ko shiga wuta ba. Ba shine dalili ba. Fatanmu kar ku kubce ku je ku faɗa wa abin da ƙarshen shi ba za ta yi kyau ba. Shi yasa duk inda aka yi wata rufa-rufa muke ƙoƙari bakin gwargwado. Kuma wallahi in uridu illa al-islaha mastata'tu. Wallahi wallahi muna yi ne don mu nemi yardan Allah, ba don mu tara mabiya ba, ba don mu zo mu yi bakin duk wanda mu ba mu ɗauki addini a matsayin jam'iyyar siyasa ba. Da haka duk wanda yake da membership na jam'iyyar mu, abinda duk yayi sai mun kare shi. Mu ba haka muka ɗau addini. Mu abinda muka ɗau addini gaskiya da insafi da aiki. Ko a ina kake, in ka bi Annabi Muhammadu, kai dan uwanmu ne, inji Shehu Ibrahim. Karashi karashi biha khallaftu ahla mawaddati humu nasaru dinan nabi fi ala qad itazamu bil habli habli Muhammadin kibaran wa atfalan nisan wa rijala. Ƙarshe ƙarshe me yace mana? Tamassak bi adyalin nabiyyi mutabi'an madahibahu wal mudathatu falala fatugunika an the story cousin wa Khalid wa tugunika an jonin yarumu muhala ko har zuwa ƙarshe. To wannan shine Shehu Ibrahim, kuma abin da ya dora mu akai a lokacin da yake faɗin mutanen Karashi, ba ƴan Tijjaniya ƴan Faira ba, yake ce musu masoyan shi. Nan muka ji yana nuna wasu masu da'awar Tijjaniya da Faida har suke tunanin sun kai wani wuri, sun kai wani muƙami. Ya kama suna ya ce ɗariƙar Tijjaniyan nan fa ba yau ne ake shiga ana salbu ba.
Mutum ya shiga a kore shi, an yi da yawa cikin harkar tasawuf, ya ce a Tijjaniya ma an yi. Sai ce mana ka Abdullahi Ja'far matsarudun anna, madarudun an tariqati tijaniyati, madarudun an millati muhammadiyyati. Sai ce wa kullu man sahibahu wa huwa ma'ahu fi dhalika. Yana nan cikin Sa'adatul Anam. Yace kamar Abdullahi Ja'far, haka ya kama sunan shi Abdullahi Ja'far. Wasu suna ganin ma ya kai wani matsayi ma a cikin sanin Allah. Mai shehu yace? Yace madarudun anna, abun kora ne daga halaranmu, ba mu ba shi. Sai ce ko ba ni kaɗai ba, madarudun an ɗariƙati Tijani, korarre ne daga ɗariƙar Shehu Tijani. Sai ce kai tsaya ka ji, madarudun anil millatin muhammadiyya, korarre ne daga addinin Annabi Muhammad. Sai ce wa kullu man sahibahu fa huwa ma'ahu fi zalika, duk wanda ya abokance shi to shi ma yana tare da shi cikin fi zalika, fi zalika tsar, cikin wannan korar, kora daga ni, kora daga Shehu Tijjani, kora daga manzon Allah. Abinda wallahi abinda Abdullahi Ja'far yayi bai kai rabin abinda yanzu wasu suke yi da sunan Tijjaniya da faida ba. Rabi, wallahi rabi. Shi yanzu da zai dawo cikin su zai ce kun fi ni iskanci. Billahi lazi sai ya koyi ma sabuwar hanyar na a wurin su. Wallahi muridi dan ƙarami sai ya bu dan anti ya ce kai koya min wannan sabon iskancin dan ni nawan bai zo nan ba. Wallahi Shehu Ibrahim ya kalle shi, na ji daga bakin Maulana Shehu Mudi Sarga, Allah ya kara masa yadda, yana hakaitar da kisar Abdullahi Ja'far a wani muhadarar shi. Ya ce lokacin da Shehu ya zo Kano, Abdullahi Ja'far ya turo da saƙo, ya turo, ya faɗi sunan mutumin, ban kiyaye sunan mutumin ba, da saƙon hadiya a kawo Shehu. Ya ce ni aka ba na kai wa Shehu. Da na ba Shehu na ce in ji Abdullahi Ja'far. Ya ce sai Shehu ya ce a maida masa, a ce ba ma buƙata, mu ba kuɗi muke so ba, mutum muke so. Da haka in yana son kanshi da arziki ya zo nan mu yi magriba da wazifa da isha'i tare da shi. Isar tana da tsawo da faɗi, ba lokaci. Amma menene muhallin shahid? Shehu Ibrahim zai nuna wasu mutane ba 'yan Tijjaniya 'yan faira bai ce masu yin shi. Ya nuna wasu wanda su dan sallama masa ma wai a zahiri har dukiyarsu suke ɗauka su aiko mara hadiyya, amma ce ba na so dan ba ku bi na hajina ba. Ni ko fa nahju sabili wadihun liman ihtada faqad khaba man yabghi iwijaji wa yatlubu. Duk wanda bai bi hanya ta ba, ni hanya ta fili take. Wanda ko yake jira wai ya ga inda na zabi na karkata daga hanyar manzon Allah, sai ce wannan karka ba. Wallahi ya taɓe dan ba zai samu abin da yake nema ba. Shehu Ibrahim ɗin da ya faɗa a cikin Risalatul Muntaqi yace kathirun minan nas yad'una al-intisaba ilaina walakin ko ya da zuwa ƙarshe dai akwai wajen mahallin shari yace wa ma qultum anna muridi wi'a'un mamlu'un bi asrar al-hadrati salas fa na'am. Amma ba nan gizo yake saka shi ba, walakin aina muridi minkum, muridi huwa a'wazu min al-kibrit al-ahmar in kana al-amru kama wasabtu, in kana al-amru kama wasabtu. Bari mu fassara shi a jeri na ganewa da Hausa, irin larabcin Hausa da Shari'a yayi magana. In kana al-amru kama wasabtu, in dai yadda ake ban labarin iya shegin da kuke yi da sunan faira, yadda ake ban labarin haka yake, to lallai a cikin wannan sharholiyar a ce ana neman muridi na, to muridi a wannan yanayin huwa a wazu milki muridi ahmad ya fi jarzai ba wahala samu da a tura ka neman muridi na a irin wannan yanayin, gara a tura ka neman jarzai ba, kila ma ya fi saukin samu, kila ka dawo da ita ya fi sauƙi da a ce za ka samu muridi na a irin wannan rayuwar. Sai ya kalli muƙaddama ya ce wa yushaku an arfa al-izna an kulli muqaddamin yuktahamu bi hadratihi al-muharramat wa lam yaqum bima wajaba alayhi. Kai muqaddam ba wai kai kai ba, akwai dan sharholiya a zawiyanka ba kai abin da ya dace ba. Ka ji wata kai dukka wurin shehu in zai magana, bai ce in baka yi kaza ba, sai ce in lam yaqum bima wajaba alayhi. Dan haka duk abin da ya dace wajibinka ne kawai kai. Na baka go ahead, ban ce ga hanyar da zaka ba. Ka kore shi ne, kai masa wa'azi ne, kai bara'a da shi ne, ka sa a bashi shegen kashi, duk abin da zaka yi kai dai ka ga ka kuɓuta daga wannan abin da ake nema a kawo ma zawiyar ka kai. In ba haka ba zan ɗauke mukaddamanci. In ma ka bada ɗariƙar Tijaniya, to fake ɗin ce ɗariƙar Tijaniya ka bayar, eh, ba Tijaniya ba.
To wai Shehu Ibrahim da zai kalli mutanen da suke cewa su masoyan shi ne, ya jefe su da waɗannan kalmomin. Daman ba da abin da ya fara fari fari ma isnani laysa minni wala min tariqi fi shay'in muridun majzubun lam yasluk wa salikun lam yasluk in baqiya ala halihima wa waqafa ala sayrihim. Kaji kalmomin shi ga masoyan shi da ba su yi aiki ba. Kaji kalmomin shi ga wanda ba 'yan Tijjani 'yan faira ba da suka yi aiki. Menene aikin? Bin sunnar manzon Allah. To mu haka muka ɗauki addini, ba fatin siyasa ba ne. Duk wanda ya bi sunnar manzon Allah ɗan uwanmu ne, in ji Ibrahim. Mu abinda muke da iskali a kai, ita kuma sunna ba suna ba ne, aiki ne. An zo an cika duniya da yanzu wai har ana ɗauka wai wani category ne na jama'a, kamar jam'iyyar siyasa. In ka je ka ce kai ma ka shiga layin yan ahlus sunna, shikenan ka zama duk iskancin da kai. To wannan ba shi ba ne addini. Ya kamata mu san sunna aiki ne, ba suna ba. Jama'a, assalamu alaikum. Da na tsawaita. Wassalamu alaikum warahmatullah. Maulana, ku yi addu'a. Sallu ala nabiyil karim sallallahu alaihi wasallam. Fatiha, salatu fatiha. Sallallahu alaihi alhamdulillahi rabbil alamin.